'Yan canji a Najeriya sun ce samaman da EFCC ke kai musu a manyan biranen ƙasar ba shine mafita ba game da matsalar ƙarancin dala da kuma faduwar darajar naira a ƙasar, yayin da suka musanta zargin da ake yi musu na shaƙe dalar a lalitar su.
Ni da gwamnati za ta yi shawara ta mai da farashin kuɗin canji bai ɗaya, ba ha babba ba ha ƙarami. Misali, yanzu kaga farashin da ake ba masu bureau de change daban ne, farashin da masu karɓan BTA, PTA za ka ga daban ne, farashin da ake baiwa 'yan kasuwa su siyo wasu abubuwa daga Turai za ka ga wajen daban ne, farashin da ake ba masu biyan duty a custom duk za ka ga daban ne. Akwai farashin hawa-hawa wajen uku zuwa huɗu ko ma biyar. To amma idan aka ce an yi shi uniform bai ɗaya, so ni ina ga duk wannan dabarun da ba za su zo ba, saboda wasu idan sun bi wata hanyar sun karɓi dalar, amma kuma sai su bi wata mummunar hanya su sai da dalar. To duk wannan shi ke jawowa dalar take wahala.
Shi ma Alhaji Jibrin Imam, ɗaya daga cikin 'yan canji a birnin Legas da ya buƙaci na ɓoye hotonsa, cewa ya yi.
In ka ga ɗan canji ya sa kuɗinsa ya siya dala, yana so ya siyar ne saboda ya samu riba. Amma ka gaya mu nawa ɗan canji ke da shi da zai dinga siyan dala yana ɓoyewa? In kana ɓoyewa kuma kana kulle jarin ka gida. Tunda ba aka siyarwa, kana ɓoye kana siya, kana ɓoyewa kana siya kana, to yaushe za ka siyar? Kuma wannan kasuwan a siya a siyar shine riba. To ba ka siya ka ɓoye ba ne. To matsalan da aka samu na EFCC da suke raiding 'yan canji ba wani abu ne. Policy ɗin gwamnati shi kawo na barin gama gaskiya. Ba 'yan canji ba ne.
Masana tattalin arziki yana da ra'ayin cewa tura ce ta kai bango har babban bankin ƙasar na CBN ya bullo da tsarin sauya takardun kuɗin naira domin bunƙasa tattalin arzikin ƙasar, duk da dai 'yan Najeriya na ta ƙorafi tare da alakanta tsadar dalar da wannan tsarin na CBN.
Irin bayanan da CBN governor ya fito da shi, Emefiele, a kan cewa kusan fiye da kashi 80 na kuɗaɗen Najeriya ba sa shiga cikin banki. Ƙasa da kashi 20 ne suke shiga cikin banki. To ba wani economy a duniya da zai ci gaba da irin wannan al'amari. A ce kuɗi yanzu in muka duba kamar America da Faransa da Ingila da sauransu, za mu gani kusan fiye da kashi 99 na kuɗaɗen su ne suke cikin banki. Mu a ce ƙasa da 18, ƙasa da 20, ƙasa da kashi 20 na kuɗaɗen Najeriya su ne suke cikin banki, sauran kashi 80 ɗin, fiye da kashi 80 suna hannun mutane, duk sun ajiye a gida. To ina za a ci gaba? Ba za a samu ci gaba ba. Na farko dai mun sani cewa a Najeriya muna da kusan farashi guda uku na canjin dala kenan da gwamnati ta fito da shi a mataki daban-daban. Amma wannan abin da ke faruwa na kwanan nan yana da nasaba ne da kuɗaɗen da mutane suka tara a gida.
Ana ganin dai akwai wasu dalilai na ɓoye da suka tilasta wa gwamnatin Najeriya ɗaukar matakin gaggawa na sauya fasalin kuɗin naira.
Tun da ka ga wannan gudun da ake ta ana ta gaggawa, suna da bayanan sirri ne wanda mu ba mu sani ba. Maganan gaskiya, akwai bayanan sirri wanda da ni da kai ba wanda ya sani sai su. Shi yasa ka ga ba a fito da abin ba, ballantana mu sharhi a kai.
Tuni da dama daga cikin 'yan canji suka rungumi wasu sana'o'i na daban sakamakon yadda harkokinsu ya samu koma baya matuƙa.
Da yawan mu yanzu kashi 70 na 'yan canji ba sun dogara da canjin ba ne. Saboda in ka dogara canjin nan, kana tsaye za ka mutu da yunwa. So shi yasa da yawan mu muna noma, muna wasu harkokin kasuwanci duka muna yi.
Ni ma dai da na ziyarci wasu daga cikin kasuwannin na canji a birnin Legas, na lura cewa hada-hada ta ragu sosai ba kamar da ba.